Premier Radio.
Garin Kwandira da ke Larabar Zango yanki ne mai dausayi inda amfanin gona ke matuƙar kyau, domin al'ummar yankin sun yi shura wajen aikin gona shekaru aru-aru da suka shuɗe. Sai dai a bana manoman yankin sun gamu da wata annoba da wani dattijo manomi mai shekaru sama da 70, Malam Uba Muhammad Toranke, ya ce ba su taɓa fuskanta irinta ba.
Lamari ne Allah ne ya kawo, kuma babu yadda za mu, saboda abu ne wanda yake yafi ƙarfin mutum ɗaya. Yanzu ka duba dai kwata-kwata tsutsan nan bace sati ɗaya ba, an ma ɓarnar da aka yi ta ɓarnata abin da za a ci a shekara guda. Saboda haka muke neman gudunmawar gwamnati don Allah, don Annabi, ba don halin mu, a daure ko ɗan feshi a ɗan kawo mana. Idan an ce ka je ka sayi abun feshi ka fesa a gonarka, ka san wanda iri za ka saya. Wannan gurin da ke nuna maka ɗin nan, duk garin nan ba inda babu ita. In kai yamma da gari akwai ta, in kai gabar da gari akwai ta, in kai arewa, arewa ne ba ta da yawa yanzu ta fara shiga.
To idan na fahimce ka, kamar kuna neman ɗaukin su turan gona domin su zo su gani don su yi bincike a kai?
Ƙwarai da gaske, su yi bincike, ku su ɗauki tsutsar su je su bincika, sannan kuma a kawo mana ɗan feshi haka wanda za mu ɗan samu sauƙin abin.
Malam Uba Turanke ya ƙara da cewa alamu na nuni da cewa za a samu ɗimbin asarar amfanin gona idan mahukunta ba su yi gaggawa kawo musu ɗauki ba.
Yadda nuna maka ɗin nan fa, akwai lokacin da in ka tafi wani gurin za ka ganta dodo dodo haka, tana ta gama da wata gonar tana tsallaka wata gonar. To ya za mu yi? In ka zo ka ce bari ka sai gamalan waye waye ka zo ka fesa, to in ka fesa iya gonar ka, ta gonar wani ko za ta ci. In wancan ya fesa, wancan ya fesa, to wani bai fesa ba. Irin wannan dai dan shekara 70 ba zai ci a taɓa ganin irin wannan ba. Ana yin tsutsa amma kwana 1, 4, 5 sai ka neme ta ka rasa. Mu an yi wacce take cinye ganyen bishiya ma, amma bata sami wani bala'i irin wannan ba. Domin yan gonaki kaɗan za ta yi. Wannan kuma duk gonakin nan akwai inda muka je za ka ga gonaki an na gero ne, amma suna nan kamar nan ta cinye tas. Saboda haka me za mu yi? Waccan gurin ana yin shinkafa 100 da wani abu a nan gurin, kuma kana ganta dai a ƙar take tafiya, ba tashi take ba, ita ba danshi take bi ba, a'a, ita dai a ƙar take tafiya kawai. Saboda haka kaga waɗanda suke samun shinkafa bana in sun sa ma samu rabi, wani ma ba zai samu rabin ba. Nan fa gurin nan a cikin tab da shinkafa, yadda kaga waccan haka nan yake. Ina take? Dubu can, dubu can, nan gona ta ce.
Shi ma wani manomin shinkafa a yankin na Kwandira da na tara suna tsaka da aikin gona a wuraren da wannan tsutsa ba ta yi barna sosai ba, ya bayyana tsoron da ke cikin zukatansu na asarar da za a samu a bana.
Wannan abu ne daga Ubangiji, haka kawai muka tashi muka ga Allah ya sauka mana da wannan abu. To kuma shine muka rasa yadda za mu yi, muka nema kai kukan wurin gwamnati, in Allah Ubangiji ya sa a kawo mana ɗauki, ko da ma abin feshi ne aka zo aka yi mana feshi. To muna goyon bayan dai, muna neman taimako dai a gurin hukuma ta kawo mana ɗauki. Ni gero da wake da riɗi da shinkafa daga ɓari ɗaya, ita ma shinkafa babu, geron kuma da ke a girma wani ɓarin babu, wani ɓarin kuma da akwai. Abin da take bari wake da riɗi, wake da riɗi, amma gero, dawa, shinkafa kowanne tana gaba da ciyawa.
Shi da yankin Kwandira na daga cikin wuraren da Allah ya horewa yalwar ƙasar noma, inda suke fitar da amfani irin su gero da dawa da wake da riɗi da wannan tsutsa ke cinye su tun daga tushe, ta mayar da ƙasar noma kamar ba a taɓa yin shuka cikinta ba. Manoman dai sun buƙaci mahukunta su zo domin ganin irin asarar da suka tafka a yanzu, domin ɓarnar ba wai ta tsaya haka ba ne, ganin yadda wannan tsutsa ke ci gaba da yi musu ɓarna. Umar Idris Shu'aibu, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.